Gidan mata tara, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim.
Sai nanatawa take cike da umarni. Na tsaya daga hawan da nake ina murmushi. Ban sanya aka ba, ni dai kai na ga bakina na furta kalmomin. Baba kenan. Kyallu kazar kaya, ai ga su nan kin haife su. Sannan yawon ta zubar kin ga sakamako a ɗakinki, daga tsatsonki, domin ga ɗaya daga ciki nan a kusa da ke. Tamkar ubansa ya yi kaki ya tofar. 100 na bayar. Hinde, ki riƙe 50 ɗin kya siya wa wannan yaron naki famfas ko zai daina sakin fitsari a tsaye. Ina gama magana na haye sama. Cirko-cirko na bar 'yan gidanmu gaba ɗaya tamkar an yi ruwa ya cinye su. Tsit kake ji da alamun maganganuna sun dake su. Domin tun da Allah ya halicce mu ban taɓa mai da martani ba irin yau. Ko me yasa oho? Murmushi ne na shige ɗaki. Autarmu da ke laɓa ta tsalle ta rungume ni tana jinjina min. Alhamdulillahi na faɗa ina ijiye ta. Ina ajiye jakata a gefe. Domin innarmu bacci take yi. Ƙilan da ta jiyo ni da kashina ya bushe yau. Ina jiyo muryar Babu Usaiba tana sakin guda. Ai yiriri kutsun uban can kai ya kai, a haye kai ya kai. Bintalo ta zube a ƙasa tana kururuwa haɗe da sallallami. Iliyasu, kana jin baƙaƙen maganganun da yarinyar nan ta gasa min? Kawu Ila ya buga tsaki yana shigewa ɗakinsa. Usaiba ta doka guda tana taka rawa. A haye kai ya kai, mun gansu a rana. Duk ƙurƙusar banza. Bintalo ta ce da Babu Usaiba haɗe da tsintar da yawu a gefe. Babu Usaiba ta ja dogon tsaki tana buga zani. Kutsun uban can kai ya kai. Ai gwara ni, ke kuwa figalalliyar banza da wofi. Ta gama ƙare miki da gayyar 'ya'ya raɓe-raɓe, kowanne da baƙin ciki yake ƙunsa miki. Bintalo ta kukan kura ta cafko wuyan Usaiba suka shiga dambe. 'Yan gidanmu suka yanyana a kansu ana kallon su. Hijabi na zura na tafi gidan su Fadila domin gaba ɗaya kara kainar faɗan su ya ishe ni. Can na je muka baje tashar hira da Fadila. Fadila ta ja ajiyar zuciya ta sauke tana zabga tagumi. Tawan mun yi kwantai fa, ko kin san Harira 'yar bayan layi aure za ta yi kuwa? Ƙanwar ƙanwar bayanmu. Na yi murmushi kawai ina ci gaba da kurɓar lemun da ta kawo min. Sai da na sha mai isa ta tukun. Komai lokaci ne Aminiyas, wallahi da mutuwa da aure da haihuwa duk lokaci ne. Idan Allah ya yi to fa ba makawa sai an yi, ko ana mazura ana shaho sai an yi. Fadila ta sake sakin wata bahaguwar zuciyar kafin cike da sanyin murya ta ce, "Haka ne kam, to Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar. Ai gwara ke ma kin gama karatu kina sana'ar ki ga koyarwa. Ni kuwa rayuwata sai ci gaba da taɓarɓarewa take yi." Harara na danƙara mata ina rufe lemun da murfinsa. Kar ki saɓo ƙawata. To duk abin da nake da shi na kama ƙafar rufin asirinki ne. Ai Allah baya haɗa maka duka. Kada ki yi saɓo, ki ci gaba da gode wa Allah a duk halin da kika tsinci rayuwa. Ko Allah ya ci gaba da dafa mana ke dai kawai. To, amin dai. Ya labarin Haisam kuwa? Yana gidan babansa. Dariya Fadila ta tuntsire da ita tana bubbuga ƙafa. Me ya baki dariya? Na raba ki da yaron nan. Tunowa ne mu ne rabin 50 ɗin. Yanzu ai shi ya haura haka. Har yanzu kina nan kan bakan naki ko kuwa? Mu bar zancen nan Aminiyas, ni tuni mun raba hanya da shi. Domin wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Allah ya bani wanda ya fi shi, shi ma Allah ya ba shi wadda ta fi ni. Amin tawan. Haka dai muka yi ta jajanta wa junanmu. Sannan na tashi domin tafiya gidan Fadila ta yi min rakiya. A tsakar gida muka haɗu da mahaifiyarsu wato Anty Nana. Tana gani na ta ɗashare haƙora tana murmushi. Na juya bayana don ganin da wa take. Ganin ni ɗin take murmushi ya sa ni yaƙe ina sosa kaina. Ina wuni anty? Lafiya ƙalau Batul, ya mutan gidan? Murza idanuwa na ne don tantance ko mafarki nake yi. Ai kuwa da gaske ne. Hakan ya sa na amsa ta da sauri cike da farin ciki. Suna nan ƙalau anty, suna gaishe ki. Ina amsawa, don Allah ki gaida innar taku. Na ce makarantar ku kun fara ɗaukar sabbin ɗalibai kuwa? Za ta ji insha Allahu anty. University? Ina, farkon shekara ina jin za su fara insha Allah. Masha Allah, to don Allah 'yar ƙanwarki za ki samawa, kin san komai sai da hanya. To babu damuwa, Allah ya kai mu lokacin. Amin amin. Haka dai muka yi sallama da anti Fadila ta min rakiya har farkon layinmu. Ina tafe ina mamakin antinsu. Lalle Allah ƙadirin ne alaman ya sha'u. Ya daga wanda ya so a duk sanda ya so. Wani ce yau anti ke neman alfarma a wajena.
Alhamdulillahi ya Allah, na faɗa a zuciyata ina murmushi. Can ƙofar Gali mai shago na ga dandazon mutane. Ƙarasawa na yi ina jiyo sautin dukan da ake lakaɗawa Galin yana tallara ƙara. Wani yaro na tambaya menene? Nan ya sanar min cewar ai kama Galin aka yayi wa wata yarinya fyaɗe. Sai da ya ci duka ya lissafo sauran sunan yaran da ya lalata, ciki har da Basma da Farida. Kasa ɓoye farin ciki na ne na shige gida ina hamdala da ƙarfi haɗe da kururuwar shelar faɗar Gali ne ya yi wa su Basma fyaɗe. Kankace me tuni gidanmu da anguwarmu ya kacame da hayaniyar zancen. Mu kuwa daɗi ne fal zukatanmu. Innarmu har hawaye sai da ta yi. Yayanmu a gaban kowa ya yi sujjada yana gode wa Allah. Ranar dai baccin daɗi muka yi ni da su innarmu. Banda su Bintalo da abin ke ɓararrakar zukatansu, domin sam ba su ji daɗin hakan ba. Dukawa Bintalo ta yi ta gwagwaɗa mansileta a duburarta, ta daɗa wa ta kashinta duka tana sakin tsaki. ‘Yar ƙundin uba, yanzu marsiletan zai hallaka ki. Ba ki da aiki sai cin zalina a ɗuwaiwai. Ta ƙarasa faɗa tana sake daɗa wa ta kashinta duka. Gaba ɗaya a hautsine suke a ɗakin. Kan katifar Alawiya ce da Hauwa da Khalil ɗan Hinde. Sai daga ƙasa a gefe kuma Bintalo ce a tsakure ita da Hinde. Daga gaban katifar kuma Zabba'u ce ita da yaranta su biyar wasu kan wasu. Bintalo ta dube su duka ta ja tsaki tana sosa diddigaggen gashinta. A lokacin da ya ɗaga cikin yaran Zabba'u ya tashi yana kuka. Mama kahi, kahi zan yi. Kashi kuma a daren nan ɗan ƙundin uba. Bintalo ta faɗa tana dungure masa kai. Zabba'u ta miƙe tana sakin hamma. Tahi mu je shege tsinanne, na fara bacci ka tahe ni. Kankace me tuni sauran yaran sun tashi su ma. Wasunsu suka fara kuka, wasu kuma suna neman abinci. Ni gaskiya shegun yaran nan sun ishe ni, Zabba'u ki samo mafita don Allah. Cewar Hinda tana sake jan hijabin da ta rufe jikinta da shi. Zabba'u har ta kai bakin ƙofa ta juya tana tafa hannaye. A hayye, ke Hinda har kina da bakin magana, su da ubansu ai. Ke kuwa ke ce uwar shege. Ga shege nan kin haife ba tare da hanyar aure ba a hayye. Nan dai faɗa ya kaure tsakaninsu. Bintalo ta ja tsaki ta fita daga ɗakin tana ɗura masa ashar. A ƙofar ɗakin ta shimfiɗa ɗan buhunta da matashin kai ta kwanta tana rantsuwar da safe sai ta ci mutuncinsu. Sittin ta Ubangiji Allah ya kai mu safiya duk sai kun bar gidan nan 'ya'yan iska. Haka dai suka yi ta faɗa suna doke-doke. Mu kuwa sama-sama muke jiyo hargagiyarsu. Kwanciyata na gyara ina lumshe idanuwa sakamakon daddaɗan baccin da ya fara ɗauka ta. Bomo Zaria. Tun da suka koma gida ya wuce site ɗinsa bai fito ba sai dare. Daren ma sai da mahaifiyarsa ta je ta kamo shi ya ɗan sha tea sannan ya koma. Bai sake fita ko da bakin gate ba har yau da suka yi kwanaki 2 da zaga garin. Muhammad Mubin kenan. Yana kwance sai faman juyi yake akan gado tamkar wani mai ciwon jiki. Wayar sai ya janyo ya kunna ya shiga daddannawa yana hira da abokansa da suke can ƙasar. Mubin, Mubin, AMB Salis da ke bakin ƙofar site ɗin Mubin ɗin yake ta faman kiransa. Da ya ji shiru ya yi tunanin ko bacci yake yi. Ya juya zai tafi sai ya ji alamun tafiya ya waiga. Oh, Mubin kana ji na amma amsawa ya gagara. Oya zo mu je ka yi min rakiya wani guri. Yatsansa wanda ake ɗagawa idan za a yi zaman tahiya ko za a nuna abu shi Mubin ya zura a cikin kunnensa na ɓangaren hagu yana sosawa. AMB ya kuma bin sa da kallo wayarsa riƙe a hannu ana ta faman kiransa. Amma bai ɗaga ba saboda yana son ya gama tabbatar da abin da ɗan nasa yake nufi. Kar ka ce min ba za ka ba, ka je ka shirya ka zo ka same ni a wajen mota. AMB Salis na gama sanar masa ya juya ya wuce cikin gida. Ya bar Mubin a tsaye yana faman haɗa rai. Shi yasa baya ƙaunar zuwa ƙasar nan saboda sam ba a bari su huta. Ko dai a ɗauke su a kai su gidan 'yan uwa da abokanan arzika, ko kuma 'yan uwa su zo gidan duk su ishi mutane da surutu. Mubin ya kaɗa kai ya juya cikin bedroom tare da zama a bakin gado. Sam baya son fitar nan, musamman bugun zuciyar da ya dinga yi ranar da suka fita, da ya kwanta da ƙyar ya iya yin barci saboda rashin samun natsuwa da ya yi. Ya jima zaune yana tunanin inda za su je. Can kuma ya kalli agogon da ke kafe a jikin bango, ƙarfe 4:15 na yamma. Ya tashi ya buɗe wardrobe yana karewa kayan ciki kallo. A hankali idanuwansa suka sauka akan wasu riga da wando na shadda, kalar ruwan toka. Ya ɗauko su tare da ajiyewa a kan gadon ya nufi inda takalmansa suke a jere, sai walwali suke yi. Wani haɗaɗɗen kwabashu ya ɗauko shi ma kalar kayan, sannan ya dire su a ƙasa ya buɗe cikin wani show glass. Huluna ne a jere su ma kala-kala abin gwanin ban sha'awa. Ya ɗauko ash wadda mahaɗar kayan ce ita ma, ya ajiye a kan gado. Bathroom ya nufa ya sakar wa jikinsa ruwa.
Ya gama wankan tsaf sannan ya fito sanye da bathrobe fara ƙal. Wajen mirror ya nufa yana karewa dukkan ilahirin jikinsa kallo, kafin ya ɗauko ɗan ƙaramin towel ya fara goge sumar kanshi, wacce take a kanannaɗe. Sai da ya tabbatar ya shafa mai da body spray sannan ya je ya sanya vest ya saka kayan. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko wanda ya fi kowa hassada da ƙyashi idan ya ga Muhammad Mubin dole ya yabe shi, don ba ƙaramin kyakkyawa ba ne. Allah ne mai yadda ya so a lokacin da ya so, kuma yayin da duk ya so sai ya tsara abu. Wannan bawan nasa kam ya haɗa komai. Ya taso cikin arziki yana rayuwa cikin daula. Wajen halitta tamkar shi ne aka ba wa damar ya halicci kansa. Fitowa yana ɗora agogo a wutsiyar hannunsa. Ya tsaya a wajen freezer ɗin da ke falon. Ya buɗe tare da janyo kwalin Hollandia ya zuba a cup. Ya sha sannan ya mayar ya rufe ya fita. Shi ma AMB Salis fitowarsa kenan shi da Sa'ida, mamansu kuma tana bakin ƙofar za ta rufe. Yayya MM mu je ko? Cewar AMB Salis yana kallon babban ɗan nasa da ke tsinkar wani pink ɗin fure a jikin wata shuka. Ba tare da ya yi magana ba ya je ya ja hannun ƙaninsa Mashkur suka nufi wajen mota. Zaria City suka nufa. Tun anguwar Kwarbai gidan Sarkin Zazzau ɗin. Kai tsaye gidan suka dosa. Ganin irin motar da ta nufo gidan ya sa aka fara yi musu kirari. Ana miƙa musu gaisuwa. Mubin da ke zaune a gefe kusa da gilas ya kawar da kai saboda hayaniyar fadawan da suke ta yi wa AMB Salis kirari, domin tuni suka gane shi. MM please ka dinga gaida mutane, ka ga nan ba Ethiopia ba ne, kar ka ja min surutu, ka ji big son? AMB Salis ya faɗa bayan sun yi fakin yana leƙen Mubin. Maganar yake masa cikin tausasa harshe da nuna tsantsar kulawa, haɗe da lallashi. Kai tsaye cikin fada aka nufa da su, sai gaishe su bayi suke yi. Ran Mubin gaba ɗaya a ɓace yake. Tun da ya ɗora ƙwayar idanuwansa a gabas bai sake waigawa ya kalli wani abun ba har suka shiga. ‘Yar gaisuwar da AMB ya roƙi ya yi kasawa ya yi saboda rashin sabo. Ga tafiyar mota ya sa ran shi ya kuma ɓaci. Har suka shiga fadar sarki bai saki fuska ba, duk gaida shi suka yi. Sarkin ya kira Mubin ganin ya yi shiga ta kamala. Ga shi da kunya kamar ba matashi ɗanye sharaf ba. AMB wannan ina yi wa Little Princess ɗina kamu. Amma yanzu tana firamare 2. Baki ɗaya gurin aka yi dariya amma ban da Mubin, wanda yake jin tamkar ya yi ƙasa. Albarka ya dinga sa masa iyayen suna amsawa. Mamma Ahlam suka fito ita da yaran zuwa side ɗin Fulani Aisha, matar sarki ta farko. Aka bar AMB da Mubin da ke zaune a can gefe, yana kallon wasu zanuka da aka yi a gurin. Cikin girmamawa AMB Salis yake mayarwa da mai martaba amsoshin tambayoyin da yake masa. Yanzu dai ka dawo da ƙarfinka kenan na tsayawa takarar ko? Eh ranka shi daɗe. Allah ƙara ma lafiya. Jiya ma mun yi maganar da party leader ɗin jam'iyyar. Ya kuma tabbatar min da cewar ni za a naɗa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar tamu. To AMB sai kun dage sosai. Ni dai ina bayan ka amma ka san ba zan fito fili na bayyana ba. Ka san abu ne da kamar wuya a ce jam'iyya mai mulki sun bari ta adawarsu ta samu galaba a kansu. Ka dage sosai wajen janyo talakawa a cikin shekara ɗayan nan da za ka yi kafin zaɓe, ka ji? AMB Salisu ya dinga jinjina kai alamun zai yi ƙoƙari wajen ganin hakan ya tabbata. Sun daɗe a gidan domin har wajen ƙarfe 9 suna gidan. Mai martaba sai janyo mutane yake yana sake haɗa AMB da su, waɗanda za su daɗa taimaka masa wajen kamfen. Mubin kuwa, tun yana jin daɗin gidan har ya fara takura, kasancewar ya ƙi zuwa ya ɗan zazzaga gidan. Yana zaune ne kawai a cikin wani ƙayataccen falo yana kallon ƙwallo. Kira ya dinga dannawa mamansa idan ta ɗaga kuma ya ƙi magana, kuma yana ji. Buɗe baki ya ce su zo a tafi shi ne yake masa matuƙar wahala. Ita kuma Hajiya Ahlam ba za ta iya kiran AMB ba, don ta san tunda bai fito ba har lokacin magana suke yi. Sai da taran tai sannan AMB ya kirawo su suka fito. Mubin sai kuma haɗa rai yake kamar zai fashe don haushi. Har suka ƙarasa gida bai yi magana da kowa ba. Limancin kona. Kwanaki sun shuɗe sun koma satuttuka, yayin da satuttuka suka koma watanni, wasu da daɗi wasu sai addu'a. A gurinmu kuwa sai hamdala, domin duk irin yadda 'yan gidanmu suke tozarta mu, hakan bai hana Allah raya mu ba. Ina ta yin teaching ɗina ana biya na muna cikin rufin asiri sosai. Mazajen aure kuwa sai hamdala, domin zuwa suke yi kamar ana kai musu tallata. Sai dai nakan samu matsalar su Kawu Ila.
Gabaki ɗaya sun hana samari na zama. Wasu da aure na suke zuwa gadan-gadan, amma sai 'yan gidanmu su yi yadda suka yi wajen wulaƙanta ni, har sai sun tabbatar na rasa saurayin sannan za su ƙyale ni. Watanni na 7 da fara yin teaching, ina zaune a staff room ina marking ɗin wasu test da na yi wa yara. Sai ga message ya shigo ta cikin wayata sabuwa da na sake saya. Ta wajen Haisam kuwa inna na barwa ita. Zaro wayar da ya daga cikin jakata na duba. "Ki zo da takardunki gobe da safe ofis ɗina." Na murmushi bayan na karanta. Cikin raina na ce, "Suleiman ba ta san na samu aiki ba." Ina ji a jikina cewar ƙila aiki take son samar min ita ma. Saboda tun ina digiri take cewa insha Allahu za ta samar min aiki bayan na kammala masters. Na sanar mata, nan ma ta min fatan alkhairi tare da cewa za ta tuntuɓe ni wani lokacin. Ni kuma da na samu aikin teaching ɗin nan sam ban sanar da ita ba, amma a raina na ƙudiri aniyar zuwa goben, wato ABU ɗin, na kai mata takardun, sai na gaya mata ina aiki. Da muka tashi daga school na nufi gida, yau kam gidanmu babu hayaniya. Na shiga cike da ƙasaita, har wata iska nake ji tana shiga jikina. Na yi mana sha'awar ina ma mu kaɗai ne a gidanmu. Na san da tuni na fi haka kyau da ƙiba. Amma su Bintalo ba za su bar ni ba ko don shegunan bakinsu. Na shiga cikin ɗaki, innarmu ta gama abinci sai ƙamshi yake na kifi. Na zauna ina cewa, "Wash inna, yau kam na gaji." "To sannin ki, sai ki huta, aiki sallah." "Tom inna, gashi gobe ma zan je can makaranta, ana nema na na kai takardu." Inna ta tsaya da abin da take yi tana kallo na ta ce, "Wacce makarantar kuma?" "Inna, can ABU, Mrs. Suleiman na nema na." "Allahu Akbar, ke dai taku ta zo ɗaya da wannan matar. To Allah ya sa alkhairi ne ya sa take neman ki." "Amin inna, a ci gaba da yi mana addu'a, insha Allahu alkhairi ne." Daga haka muka ɗan yi hira kafin na tashi na je na yi alwala. Ina cikin yin sallah yayanmu suka dawo shi da autanmu. Ita ma sun haɗu ne tana dawowa daga makaranta. Shi ma na sanar da shi zuwa na can makaranta, ya min fatan alkhairi. Har ya ce shi ne zai raka ni. Da safe kuwa da wuri muka shirya ni da yayanmu muka tafi. Bayan mun je na shiga ofis ɗinta, shi kuma yayanmu ya jira ni daga waje. Na shiga na gaida ita, ta bani lemu da ruwa na jirka, sannan ta karɓi takardun ta ce, "Na tafi, duk yadda ake ciki zan je." Haka ne mata godiya bayan na sanar da ita ina koyarwa a firamare. Ta ce da ni ba komai, na je za ta neme ni. Muka tafi ina ba wa yayan labari. Bayan wata ɗaya ina zaune ina shirya results ɗin yara da muka yi exam, sai ga kiran Mrs. Suleiman. Na gaida ita cike da girmamawa. Kawai na ji ta ce min na samu lecturing a nan cikin ABU Samaru Campus.
Ina daga zaune ban san lokacin da na miƙe tsaye ba, saboda tsabar farin ciki. Na yi zaton ma kunnuwana ne ba su ji ba sosai, sai da na kuma tambayar Mrs. Suleiman ta tabbatar min. Kamar a gabanta haka na durƙusa tsakiyar ɗakinmu ina ta zuba mata godiya da addu'o'i, har sai da ta katse ɗan kankin kanta. Innarmu ta tambaye ni abin da yake faruwa, na sanar mata, ita ma ta dinga zambaɗa addu'a. Yayanmu kuwa ban bari sai da ya dawo ba, a take na buga masa waya na fara sanar masa. Babu network inda yake, sam bai ji me nake ce masa ba. Miƙewa ne na zura hijabi. Innarmu, bari na faɗa wa yayanmu wannan daddaɗan labari. To Allah ya taimaka ya sa a fara a sa'a. Amin innarmu. Ina sauka matattakalar bene na jiyo muryar yayanmu daga zaure yana magana da Kasim almajiri. Sai da ya shigo ciki a tsakar gida na sanar da shi ina murna. Ban damu da ahalin da ke tsakar gidanmu ba. Ai kuwa yayanmu ya taya ni murna sosai. 'Yan baƙin ciki kuwa sai zunɗe suke yi suna tsegumi a hankali. Kawu Ishaq da ke gefe yana alwala a bakin rijiya ya ɗaga kai yana duban mu. "Menene kuke ta murna kuna ɗashar haƙora kamar gonar auduga?" Yaya Najibu cikin faɗaɗa murmushinsa cike da girmamawa ya ce da Kawu Ishaq, "Kawu, ta samu babban aiki ne." "Ai me?" cewar Kawu Ila da ke fitowa daga ɗakin sai yana sakin hamma. Sai da ya miƙa mai isarsa tukun sannan ya zura takalmi wari da wari haɗe da ɗauko bokitin zamansa. Ya zauna yana goge kunnensa da ɗan yatsansa ƙarami. "Ai me ka ce?" Ya sake tambayar yayanmu da ke tsaye yana jiransa. Ni kuwa jingina ne a jikin bango ina dudduba wayata. Na ce ta samu babban aiki ne. Yayanmu ya sake faɗa masa. Kawu Ila ya ja dogon tsaki ya sauke yana karkaɗa hannuwa. "Kira min kawunninku. Shi kenan gandar-gandar da ita sai ta zauna tana aiki, babu batun aure a gabanta. Yasin ba za ta saɓu ba." Yayanmu ya yi murmushi yana gyara tsayuwarsa. "Kawu, ai komai lokaci ne." "Lokacin uban ubanka? A ina ake haka? Gandamemiyar budurwa ta zauna banda karatu babu abin da ta sa a gaba.
Ba za ta yi aure ba kenan? Ke Mari, hau sama ki kira min sauran kawunanku. Sittin ta Ubangiji dai abin ya yi yawa, kuma duk Kaltume ce ta ɗora su a hanya.